Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Dauda Sani Isa. Kuna tare da Kunya Media a cikin shirin Dandalin Siyasa. Shirin da yake bawa 'yan siyasa damar baje kolin su ta harkar siyasa. A yau muna tare da babban bako, wanda babban bakon mu, barka da zuwa.
Barka ka dai.
Yauwa, za mu so mu ji sunanka.
Auzu billahi samina alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A sunana Jamilu Habu Kantama.
Na, Malam Jamilu, za mu so mu ji takaitaccen tarihinka.
A taƙaice, kamar yadda aka ji sunana, sunana Jamilu Habu Kantama. An haife ni a garin Kantama Babba da ke ƙaramar hukumar Minjibir. Na yi primary school a nan Kantama, sannan na yi junior secondary school a nan Kantama kuma ma, sannan na halarci GTC Ungogo da ke ƙaramar hukumar Ungogo, inda na yi trade course ɗina as electrical engineering. Daga nan na halarci a makarantar Kano State Polytechnic, inda na yi diploma a mechanical engineering. Daga nan na halarci makarantar Kano Informatics Institute. Haka zalika na halarci makarantar International University of East Africa da ke Uganda, inda na yi first degree ɗina a information technology. Haka zalika na samu dama na halarci makarantar Mewar University da ke Rajasthan, Chittorgarh, India, inda na yi master's degree ɗina a computer science. A wannan first degree da na yi, na same shi da ƙarƙashin scholarship na Kwankwasiya lokacin a gwamnatin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Haka zalika second degree ɗina da na yi, shi ma na same shi ne dama ce ta scholarship wanda Abba Gida Gida ya ci gaba da ɗora domin koyi da gwamnati Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Wannan kusan shi ne a taƙaice. A ƙarshe, ni ɗaya ne daga cikin hadiman mai girma shugaban ƙaramar hukumar Minjibir, Honorable Captain Jibrin Nalado Aliyu, inda nake mai ba shi shawara akan abin da ya shafi ICT. Wannan shine a taƙaice.
So alhamdulillah, yanzu kaka a matakin siyasa ka kai ga mai hidimtawa ciyaman na Minjibir Local Government a ɓangaren ICT. Ya ka tsinci kanka a cikin harkar siyasa?
Eh to, gaskiya wannan tafiya ce ko kuma jawabi ne mai tsayi, amma farko dai zan iya cewa na fara siyasa tun daga kan teburin mai shayi. So inda ina da ra'ayi, muna debating da abokai akan muna bayyana ra'ayoyi. So baya ga zalika, na kasance ɗaya daga cikin exco na tsohuwar PDP kenan a lokacin. Daga nan na sake tsintar kaina a matsayin caucus member na jam'iyyar NNPP a halin yanzu a ƙaramar hukuma, ba a matakin mazaɓa ba. So kuma na yi ayyuka da suka shafi siyasa da dama baya ga neman jama'a da bayyana ra'ayoyi da yaɗa manufofin Kwankwasiya. Kuma na yi ayyuka da suka shafi siyasa, kama daga kan na yi darakta ICT na kamfen ɗin mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Na kasance memba a kwamitin kamfen ɗinsa na takarar na shugaban ƙasa. Haka zalika ni na jagoranci ICT a lokacin kamfen ɗin Injiniya Abba Kabir Yusuf, duka 'yan majalisunmu a zaɓen 2023. So tafiyar siyasa tafiya ce mai tsayi wanda bana tunanin minti 30, 40 za su iya bani dama, amma kusan dai wannan shine a taƙaice.
Mai girma SA, duk da ayyuka da kuke yi, 'yan gwagwarmaya suna ganin kamar gwamnatin ku ta yi rubda ciki akan wasu damammaki nasu, kamar naɗe-naɗe da ya kamata a musu, waɗanda suke ganin har yanzu ana ta jan ƙafa akan lamarin. Me za ka ce akan wannan?
So sai in ga mutum gaba baya bibiyar gwamnati ne gaskiya. Duk da yake shi ka san masu ƙorafi iri biyu ne. Na farko akwai wanda ko me kai sai ma ƙorafi, amma ya kai addressing ɗina, ka kira ni as SA. Rana ɗaya ne kawai mutum zai ce shi ne SA na wani. Definitely shugaban ƙaramar hukuma shi ya naɗa ni. So na tabbatar Ko ina tunanin da kiran an yi awa 48 mai girma shugaban ƙaramar hukuma ya naɗin SA.
A yau, a jiya kenan.
Ma'ana da zaɓarsa da kuma rantsar da shi. Misali, ya yi SAS guda biyar ko? Akwai ni SA ICT, Director ICT, akwai Ibrahim SA photography, akwai wani yaro Muhammad videography, akwai Kamar Sani media aide, akwai Ahmad Esku SA admin. Ko ba da irin SA sun ake magana ba? Na tunanin su ne. So kuma abin da zai baka mamaki, ni dai ban nema ba, cancanta ya kalla. Ban sani ba ko Ibrahim ko wani a ciki. Duk wanda nake magana da su, kamar ni, wanda ya fara min albishir cewa an mun SA, wallahi yana Saudiya har yanzu. Sai ce, "Me yake faruwa? Duba Facebook." Na ce, "Wallahi ban sani ba." Ina dubawa sai na ga sunana ne na farko. So ban san wani irin SA yan gwagwarmaya suke kira ba a kai, amma idan sun ce ƙari, to wannan sai mu ce su jira, domin gwamnati ce da duk abin da ka ga bai faru ba, to lokaci ne ko kuma wani abu ake. So lokaci yana kan gaba, yana zuwa, insha Allah mutane za su ga abin da suke jira. Kuma ina mai tabbatar ma ƙwaƙwalwar kaftin tana ja. Abin da yasa na ce ma tana ja, shi kamar yadda na gaya ma, grassroots politician yana da datar Minjibir tun kafin ya zo Allah ya bashi shugabancin karamar hukuma. So ina kira ga 'yan uwana 'yan gwagwarmaya da su ƙara haƙuri, su ƙara jira. Duk fa maganar da muke ma, ana ma magana ne fa duk wancan achievements ɗin da aka yi a shekara
shekara guda ne.
So mu jira lokaci, insha Allah.
To kamar harkar gudanar da kuɗi, accountability, a kamar kuɗaɗen shiga, allocation, da kuma ana ta tunanin kamar kuɗaɗen ba sa isa ga talakawa. A matsayin ka na wanda yake na kusa da shugaban ƙaramar hukuma, me za ka ce akan wannan?
To ai na kasa gane. Kamar yadda na gaya ma wancan, akwai mutumin da zai magana ma sai ka ga maganar ba ma ta da wata gurin. Ka gane abin da nake nufi? Akwai hukumomi da suke kula da duk irin wannan accountability. Kuma duk wancan maganar da muke ma, talaka ne, ba irina ne talaka ba?
Na'am.
Eh?
Na'am.
So duk wayancan scholarship ɗin 'ya'yan talaka ne, most of them. Ma'ana ai ma abin da ba za ka iya affording ba. So da yawan su za ga 'ya'yan talakawa ne. Wayancan kujerun da ake zama a bencina, 'ya'yan talakawa ne. Wayancan wayanda aka yi wa aikin ido talakawa ne. Wayancan wanda aka yi wa aikin ƙaba talakawa ne. Eh? Wayancan wayanda ake wa abubuwa na taimako wanda ya kama talaka ne, ko ba dai su ne ba ake nufi, ko akwai wasu waɗanda ba su ake nufi ba daban? So akwai mutane, ka gane, akwai abin da shi wani in ba shi ya samu ba to ba a yi. Ana fahimtar kenan ko? In ba shi ne ya samu ba ba a yi, ko kuma idan ba a yi masa yadda yake expecting ba, to ba a yi daidai ba.
to
So wannan kuma ba za ka iya hana su ci faɗi albarkacin bakin su ba, amma duk wanda yake kusanci da shi ya sani kullum. Wallahi ko jiya, jiya ne ko yaushe ne, tsakanin jiya da shekaran jiya, wani bawan Allah ya zo ya ce ya yi samu matsalar kafa, abinsu ya karye na tafiya. Take abun ya ce nawa ne, ya faɗi kuɗin. Ciyaman ya ban kuɗin, ya ce a je a bashi ya je su. Sai wannan zaka zo kai ta danna duniya. So ana yi, ka gane cewa ban san abu ba yana nufin ba Amma in kai maganar appointment ya yi, kuma muna fata kuma muna kira ga idan lokaci ya yi an ga da dama, mai girma shugaban ƙaramar hukuma ya ƙara faɗaɗawa, ya ƙara yin wasu.
a yi ba. zo ya ƙara
Wannan shi ne. Amma idan aka ce da ni ba a yi ba, sai in ce gaskiya kamar mutum baya bibiyar a gwamnati.
A maganar burin gaba da za a bari, legacy, wani hoɓɓasa a ciyaman yake yi na ganin ya bar wani abu wanda za a zo ya zama babba na tarihi a Minjibir Local Government, wanda za a dinga kalla ana tunawa da shi?
Very good. Ina tunanin duk abincin da muke magana a legacy, Yanzu mutum in dai ba mugunta ba, dan ka zo shugaban ƙaramar hukuma, za ka je kan ta Maciroma ka ruguje block ɗin da Kaftin Jibrin na Lado Ali ya yi? It's not a legacy? Legacy ne yayi. Yanzu in ba mutum mai mugun nufi ba, don wani ya zo zai ce duk waɗancan, in misali muna fata za su gama karatunsu su zo ma mai girma shugaban ƙaramar hukuma ya samar musu da abin yi, sai ka ce duk wancan wanda aka harbe su za ka yi, wayancan wayanda aka ɗauki nauyin karatu, shi ba legacy ba ne? Ka gifta ka ga ka ce wancan Kaftin Jibrin na Lado ne ya ɗauki nauyin karatun lafiyarsa, ka je ya ma allura. Is not a legacy? Legacy ne. Yanzu za ka je titin Ladi da ake yi, titi daga Minjibir zuwa Ladi, ka ce ba legacy ba ne ba? Yanzu wannan drainage ɗin na bayan asibitin Kunya ba legacy ba ne ba? Yanzu mutum sai ya zo ya ce wannan emergency da aka yi na asibitin Kunya ba legacy ba ne ba? Dan gwagwarmaya wani irin legacy yake ne?
A mai girma SA, akwai tambayoyi da masu bibiyar mu suka turo mana, masu bibiyar Kunya Media suka tura. Akwai wani ya yi tambaya ya ce muna gani a wasu ƙananan hukumomi ba ma ciyaman ba, kansiloli ma suna iya raba offer permanent and pensionable kamar guda 100 zuwa sama, amma a Minjibir har yanzu al'umma suna tambaya ina nasu na Minjibir.
To, suna ga tambaya yake yi, gaskiya ban san inda nasu na Minjibir, amma abin da na sani shine shi kansa mai girma shugaban ƙaramar hukuma yana wannan ƙoƙarin, kuma alhamdulillah mutane su ɗan jira za su gani abin alkhairi na nan tafe. Wannan shine kawai abin da na sani kuma abin da zan iya amsa a wannan tambaya.
Akwai mai tambaya ta biyu yake cewa siyasar matasa a Minjibir, kai ne matashin da muke gani kusa da shugaban ƙaramar hukumar Minjibir kusan koyaushe. Muna so mu ji irin rawar da kake takawa a wannan gwamnati wajen kulawa da al'amuran matasa.
To, alhamdulillah, ni da zan ma magana cikin abubuwan da nake yi, kamar yadda kujerar mu ta ba da title cewa ba da shawara ne ko mai taimakawa shugaban ƙaramar hukuma na musamman. Kuma daga firar da muka yi, wala Allah inda bai fahimta ba ya ji abubuwan da suke da alaƙa da ofis ɗina ko kuma kujerata wanda muke ba da gudunmawa. Haka zalika zai dinga ganin giftin Jamila Habu, Jamila Habu a duk lokutan da ake wasu muhimman abubuwa na gwamnatin Kaftin Jibrin na Lado Aliyu. So duk wannan yana daga cikin ayyukan ofis ɗinmu kuma muna yi. Haka zalika akwai abubuwan da wani, kamar yadda na gaya ma, ba daidai ba ne in fito a ce ma an yi wa wane kaza, wane kaza, wane kaza, wane kaza. Abin da nake so mutane su fahimta shine mutanen kaso 80 na cikin mutanen da suke amfana da gwamnati ba 'yan social media ba. So therefore in an musu ba za kuma su zo su ba lalle ne a je a bi su cewa a samu wannan coverage ɗin cewa an musu kaza ba. So dole idan ka zo assessment kana magana 'yan gwagwarmaya, kaso 56 ma ba sa, 70 ma ba sa Facebook, ko kuma suna Facebook ɗin amma presence ɗinsu online ba kowa ne ya san da su ba. So muna yin abubuwa da yawa gaskiya bisa sahalewa shi shugaban ƙaramar hukumar Minjibir, kuma kamar da yawa abubuwan da ofis ɗin shugaban ƙaramar hukumar Minjibir yake yi, za ka ga mu muke monitoring wannan project ɗin, domin dama mu taimaka masa muke yi domin ya gudanar ya sauke nauyin da yake kansa a wannan ƙaramar hukumar.
Yanzu a gurguje, mai girma SA, menene saƙonka na ƙarshe?
To, saƙona ga matasa. Matasa, Allah ya mana wata baiwa, ya kamata mu yi koyi da waccan ayar da ke cewa idan ka gode wa Allah sai kuma ya ƙara. Da abin nan da ake ta magana, kaftin ɗin nan matashi, speaker ɗin nan matashi, Shamsu Musa Community matashi ne, Jamila Abu matashi ne, Ibrahim matashi ne, Ahmad matashi ne, Kamal matashi ne. So za ka kalli ita gwamnatin ai tamu ce ta
matasa.
Saboda haka to me matashi yake so? Akwai abin da mutane ba sa fahimta. Idan ina son kawar da wannan abin daga nan, Sai kai ka kawar da shi.
Yayi.
Da ni? Eh?
Yayi.
To, dole ba kowa ne zai zama shugaba. Dole sai an yi tafiya da shugabanci. To, wanda Allah ya ɗora wannan nauyin shugabanci yana da haƙƙi a kanka, kai ma kana da haƙƙi a kan shi. So zan ɗan sauka daga layi kaɗan, because daga yadda na gabatar ma da kaina, ka san profession ɗina na yi computer science ne, kuma ina da research paper. In na ce ma research paper wanda ake cite ake a duniyar ilimi, wanda yake da role of social media, wanda na yi bincike sosai, na san yadda waɗansu wayayyu suke amfani da social media. So matasanmu, mu gane cewa duk cewa kana da waya, kana da data, kai ka saya kanka, to doka ba ta baka kai ba. Ya kamata mu dinga sanin yaya za mu yi amfani da wannan social media, kuma mu ci gaba da amfani da social media. Ban sani ko ka fahimci ni.
Na fahimce.
Wataƙila Allah ina lunguna yanzu wani kawai ya san ni Jamilu Habu a Facebook, saboda me? Ina amfani da handle ɗina. Ya san ni, wala Allah bai taɓa gani na ina ciwo wani mutunci ba ko waye. Kuma alhamdulillah dai coverage ɗina yayi a Minjibir, kowa ya san ni ta page Jamilu Habu, ba tare da na ci mutuncin kowa ba. I was on Facebook tun 2009, kuma account ɗina ɗaya ne, amma ko zuwa kai kai ma reply bana ci ma mutunci. Abin da nake amfani da shi ne, na sani cewa ba lallai fahimtar mu da ni da kai ta zama ɗaya ba. Kalma ita ce mai fi sauƙin janyewa idan ba kai mara recording ba, amma rubutu illarsa, shi yasa ko a addini aka nuna mana cewa lokacin da za ku wata yarjejeniya ku yi rubutu. To, ina so in rubuta ma illar rubutu da kake na kai wa wani ƙazafi, kai wa wani ƙarya, ka ci mutuncin wani, ka faɗi abin da baseless reasons, ba ka da dalili naka na karan kanka na kai tunani. Matasan ya kamata mu kula sosai wajen bayyana ra'ayi. Hakan fa ba yana kora adawa ba ne, in ƙalubalance ka, in baka shawara, in faɗa ma daidai, amma mu dinga kiyaye yanda muke, domin in ka goge mutum ya haƙura, akwai ranar gobe kiyama.
Shine dimokuraɗiyya.
Da yawa za ka ga mutum, recent ya faru a nan sati, za ka ga wasu case study na waɗansu guda biyu wanda suke sa mutum a gaba su ci man mutunci su waye. Eh? Amma yanzu ya dawo kuma yana ba da haƙuri, yana ƙaryata kansa. So it's like, me yasa? Saboda ya amfani da media a lokacin yana ganin ai data ce a mota su biyu, saboda haka ya samu platform ɗin da zai ci So use your handle wisely.
Ya abin da yake so.
Ka yi amfani da social media ka. Garinku akwai kwatar da take buƙata a yashi, ka yi bidiyo ka nuna, ka ja hankalin gwamnati a zo a yashi ba tare da ka ci mutuncin kowa ba. Ka taimaki kanka, ka taimaki ɗan
Taimaki society.
Ka gane abin da secondly kuma mu dinga, yawwa, secondly kuma a kudan ya ma shige secondly, ban san yadda zan yi itemizing din abu ba, but shine mu sani cewa abubuwa musamman a wannan gwamnati, shi kansa Abba Kabir Yusuf shekara ta biyu yake, kuma shekara ta biyu yake, yanzu muna da sauran shekara 2, kuma mu duba abubuwan alkhairin da suke faruwa, mu yi fatan abubuwa da dama su daɗa faruwa. Haka ita ma gwamnatin ƙaramar hukuma a shekara ta ɗaya take, ba mu ce ba ma kuskure ba, kuma ba mu ce daman zami ba, there's no machine 100% efficiency. Dole in dai kai magana wani abu ba za ka iya zama 100% cewa kai komai daidai kake ba. A shirye muke, yi saka ma muna da email na shugaban na ƙaramar hukuma. Mutane, abin da zan ba ku ga mai tambaya ta me nake da duk Minjibir, ba a taɓa budget ɗin da talakawa ne suka faɗi abin da suke ba sai wannan shekarar. Za ku tuna muka ba da email, muka ba da reporting yadda za kana zaune a gida za ka faɗi me kake fata ko kake shugaban ƙaramar hukuma ya ma. Ba na tunanin an taɓa yi wannan a ƙaramar hukumar Minjibir. Kuma mu ofis ɗinmu na ICT mu muka yi wannan handling, muka yi printing, muka yi compiling, muka tura a ƙaramar hukuma da PRS suka yi studying, suka shigar da buƙatun al'ummar ƙaramar hukumar Minjibir a budget ɗin 2026. So it's a great achievement Wanda idan ka kalla ta fannin abin da ya shafi kimiyya da fasaha. So ina kira a ƙarshe matasa da mu yi haƙuri kuma mu ci gaba da gaya wa gwamnati da ba ta gyara ta cikin hanyar hikima, ba tare da mun ci mutunci ba, ba tare da mun yi wa wani ƙazafi ba, domin mu sani akwai ranar gobe kiyama. Duk mutumin da ka faɗi wani abu da baka da hujja, to kuma kai ne ranar da ba a yafiyar lada, to kuma akwai matsala a wannan. Wannan shine fata na da kirana ga 'yan uwa matasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A muna miƙa saƙon godiya ga babban baƙonmu, mai girma Honorable a Jamilu Habu, SA ICT na Chairman Minjibir Local Government, Captain Jibrin Ali na Lado. Sannan muna miƙa saƙon godiya ga 'yan rakiyarsa, Ahmad S. Ahmad Kuru da Abu Hurairah Rabi Kantama da Adnan Lado Ibrahim Kantama da Alasan Musa Geranya. Sannan muna miƙa saƙon godiya ga ɗaukacin ma'aikatan Kunya Media da kuma ɗaukacin jama'ar da suke bibiyar Kunya Media a social media handles mu na Facebook, Instagram, a TikTok da Twitter. Ku kasance tare da Kunya Media a sati mai zuwa domin jin waye babban baƙonmu a cikin shirin Dandalin Siyasa.
Yes.